Sai suratul Yasin. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saboda da wannan suratul Yasin a garin Makka, wato ma'ana makiya ce. Mana muka faɗi harkin baya, dama duk surorin da ke fara da huruful hija'i ai surorin da muka wo banda Bakara da Ali Imran. So ta ma Yasin makiya ce, tana da aya na 80 da 83 ittifaqan wajen malaman kira. Tana da ayoyi 83, tana da kalmomi 729, kalmomi 729. Tana da harufa 3000 daidai, harufa 3000 daidai. An saukar da suratul Yasin ba suratul Jinnu, ba suratul Jinnu aka saukar da suratul Yasin. Kenan wajen sauka Alqur'ani ita ce sura ta 41 kenan wajen sauka. Wajen sauka ta ce sura ta 41. Tana magana ne akan manzancin manzan Allah ta hanyar muƙaranar shi da manzannin da suka gabace shi. An fashe na karatu manzancin manzan Allah a yi muƙarana da manzannin da suka gabace shi, sai a tabbatar da cewa lallai akwai alƙiyama. An gane karatu? Result ɗin shine akwai alƙiyama. Manzancin manzan Allah aka kwatanta da wanda suka gabace shi, muƙarana kenan ko? Na'am. To result end point, masu chemistry ba kuna da end point ba? Ana titration inda ake hada acid da base. Na'am, ba ana calculating da end point ba? To end point din shine a ji alƙiyama. An fahimci wannan karatu? Wannan suratu Yasin sura ce shahararriya a Najeriya. Ta shahara gaske. Dan me? Domin 'yan tsibbu da bokaye da arna malaman duba duk suna labewa da suratu Yasin. Shi sa a Najeriya akwai Yasin mai ribas, akwai Yasin mai kurciya, akwai Yasin mai kulkulkul. Eh, na'am, akwai mai sarka ba kaji kazan da suka daɗe a duniya. A na karatu a Najeriya akan ja Yasin a haukatar da mutum, kuma wallahi iskanci ne. Ba wata sura Qur'ani da Allah ya saukar da ita don haukatar da kai. A ba ya sake karanta ba, iskanci ake hadawa da yasan nan, surkulli ake hada hannu da aljanu a yi, ko ma yasan saka yi nan. An gane, in kai nan kuma to kai da dawowa sai yau mutanadi. Kuma gaskiya ba yasan din bace ba, surkulle ne ake yi. An fice na karatu? Amma da za ka tsaya kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe Allah da hannu biyu, kai wa addinin Allah aiki, to yanzu a taro duk bokayen duniyan nan da yan sihirin duniyan nan, ba ya san mai kurkurkur ba ko mai bimbin bince za a ja, ko makera ba ka zuwa balle kai nan iya gani iya kyalewa, ai da za a yi da kai. Dan alayhi sallahu bi kafin menene Allah ya isa bawansa. Sar haka suna ce shahararra, har ma akwai wani salo mara ake kanta yasan nan, duk inda ka zo mu binin go, duk inda ka zo mu binin sai menene me ake yi? Eh, sai a ƙara komawa kuma. Ka gani mutanen mu na nasara ta yi, suna ta bid'a da manzo Allah bai sa su ba, wai da addu'a ta karbu ne. Duk maganar banza ce wannan, babu ba wannan, ba wannan cikin tsarin, duk barazana ne kai malam. An fahimci wannan? To yadda ake da shegantaka akan Yasin a ƙasar Hausa, to haka ma a cikin masu da'awar ilimin addini ma akwai karatukan iska da na wofi akan suratul Yasin.
Eh, akwai hadisan ƙarya suna nan la tu'addu la tusa akan yasan nan. A ce manzo Allah ya ce iqra'u yasin ala mutakum, ko karanta mutum ku suratul yasin. To ƙarya ne bai cewa kai ga wata wannan yana nan fa a littafin kaza. Eh, mawdu'in hadisi ne, ƙarya ne. Yau don haka hadisi a littafin shine me? A inda ga hadisi ba wani shakka, to Buhari da ko Muslim. Daga nan ko ina aka shi, to sai an bincike shi a gano inganci ko rashin ingancin sa. Kusa akasarin hadisan da ake danganta da manzon Allah kan suratul Yasin suna karewa ne da Hasan al-Basri daga Abu Huraira. Kuna jina da kyau? Za mu koma ilmu jarh wa ta'dil ne yanzu nan, mu dan aje tafsirin kanan sannan za mu wuce. Suna karewa kan Hasan al-Basri ne daga Abu Huraira daga manzon Allah. To kaidan malaman jarh wa ta'dil shine Hasan al-Basri tabbas tabi'i ne, almajiri ne na sahabbai, amma bai taɓa karatu a gaban Abu Huraira ba. Kun ji karatun da kyau? To isnadi yanzu ya muttasil ko munqati? An gane? Bai taɓa karatu ko na kwana guda a gaban Abu Huraira ba. So duk hadisin da za a ce a cikin hadisin fulani an fulani an Hasan Basri an Abu Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qara'a surata Yasin kataba Allahu lahu bi qira'atiha qira'atu Qur'an 10 marra. Ƙarya ne. Kuma hadisin nan manzo Allah ce don da karanta suratul Yasin, to sanadiyar karanta ta Allah zai bashi ladan karanta Qur'ani sau 10. To ƙarya ne. Kuna fahimta wannan? Ko a ce akwai hadisi shi kuma inna li kulli shay'in qalbu wa qalbu Qur'an Yasin. Komai na da zuciya, komai na da zuciya, to zuciya Qur'ani ita ce Yasin. Ƙarya ne. Na ba ku misali ne kawai. Hadisan suna nan da dama wanda ke duk ƙarya ne, ko da ifi ko maudu'i. Kuma abin da zai baka mamaki, ba ma sha san basari din ba, isnadan ma kamin su kai kan asalin basari suna samun matsala, suna ma samun matsala. Wani lokaci sai kai isnadin in zai kai kan asalin basari, sai ka samu a cikin sa akwai Mubarak ibn Fudala. Mubarak ibn Fudala wajen malaman jarh wa ta'dil mutum ne mudallisi. Duk ɗalibin hadisi ya san abin da ce tadlisi. Ana kaba hadisin mudallisi ne tun ma ba ji ka asar basari din mutum ka ga rushe da wannan. Ko maka samu isnadin ya gina kan Abu Badr al-Ashja, wanda shi Abu Badr al-Ashja ɗin nan an tabbatar mutumin kirki ne, amma malaman hadisi ba su karɓar hadisin sa domin yana da wahami da yawa. Duk ɗalibin hadisi ya san da cewa wahami. Ina ma na fahimci wannan. Ko ma ka samu sinadin ya gina kan wani babban makarici na nan ana ce masa Yunus Abu Muhammad, no, Harun Abu Muhammad, wanda malaman hadisi baki dai sun ce wadda'a ne, wato ma'ana yakan kirkira hadisan ƙarya da kansa. Ina ma fahimci wannan. Sashen ya ta surti ya sun dai ta Allah kaddara mata samun camfe-camfe a ƙasar Hausa, kuma a ilmance ma Allah kaddara mata samun hadisan ƙarya da ake jingina da ita. Allah ya sa mu dace. Tana fara da bismillahir rahmanir rahim ko Yasin wal Qur'anil Hakim. Kamar yadda muka faɗi a cikin surorin da ke fara da huruful ijahiyya, zance mafi inganci Allah shi san ma'anarsu, amma dai ƙalubale ki Allah ke wa mutane. In kun ce Qur'ani Muhammadu ya zo rubuta shi da kanshi, to mun haɗa Qur'ani dai da irin su alifun lam mim, su ha mim, an gane, su nun, su qaf, su yasin, harafan da kuka sani ne, mutum shi ma ya haɗa nashi magani. Akwai wanda zai iya? Fa in lam taf'alu, ba wanda zai iya. Kullu in istamatu wa ala an yatu mithla hadha alquran walau kana ba'dhum li ba'd dhahira. So yasin ɗin nan wanda zaka je sun ce ma sunan manzo Allah ne, ba wannan bai inganta ba, ba sunan manzo Allah ba ne ba, bai inganta ba. An fashe wannan? Kamar yadda sauran surori ke fara da harfa, kai ta fara da wannan yasin nan, kuma ba kanta faro ba. Kafin nan akwai surar da aka fara da yawo na cikinta, ko ba ta? Na kafin nan cikin surorin da ke fara da hurufu jahiliya ba ne ba ta fara da yawon sun shiru kuma babu, wallahi akwai kaf ha ha to menene Ba ya wuce nan wurin ba, suratul Maryam kaga akwai. Idan sannin ce akwai da suka fara da sirri kamar nan, akwai shu'ara, na'am, akwai kasasi, akwai namli, duk suna da sin. Akwai ɗasin mim, akwai ɗasin. Haka ce na karatu. So sadaka Yasin kamar sauran surorin Qur'ani da ke fada hurufin jahiliya. Sai Allah ce wal Qur'anil Hakim, ina rantsuwa da Alqur'ani wanda ke cike da hikima. Ina rantsuwa da Alqur'ani wanda ke cike da me? Jama'a, akwai hikima Qur'ani ko babu? Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Allah ta cika a wajen faɗin gaskiya. Malam ba shi ma ya ce wani da gaskiya kamar littafi, ba kamar Qur'ani sai kamar littafi. To littafi ma ke misali shi wajen faɗin gaskiya, balle Qur'ani ya cika da gaskiya da adalci. Qur'ani al-Hakim yana ɗauke da hikima, kuma al-Hakim littafi ne wanda tsarinsa ya yi bankaye. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma Fussilat min ladun hakimin khabir. Tsarinsa ba irin tsari irin na Qur'ani. Bari in baka misali. Idan mawaƙi zai fara waƙa, da me zai fara? No ƙarfin mawaƙi ya fara kace Bismillahir Rahman wa waƙa. Na'am, in mai tatsuniya ne fa, gata nan gata nan ku. In bature ne ce "Once upon a time", kaji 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 na bugu bugu bugun waye da bugu ke cewa wai "Once upon a time" zai baka iya kenan. Amma shi Qur'ani ko wajen karatu za a ji mutashi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kai da ji kasan kai wannan abu ne na daban. Ukimat ayatuhu thumma Fussilat. Shine Allah ya ina rantsuwa da Alqur'ani mai hikima, mai kyawun tsari. To wannan shine rantsuwar. To me jawabin rantsuwar? Innaka laminal mursalin. Inna harfu tawkid ko? Lalle tabbas kai laminal mursalin, wallahi kana cikin manzanni ya Rasulullah. Ba can ba ya ce wa yaqulu allazina kafaru lasta mursala ba, qul kafa billahi shahidan bayni wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Na'am, sun ce ba manzo ba ne ba. To shine Allah ke rantsa cewa to kai manzo na ne, kana cikin manzanni. To wa ake son mai ba manzo Allah shaida bayan Allah ba da shaida? Innaka laminal mursalin, lalle kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin manzanni, kuma manzannin ma kai ne ubangidansu. Bayan kasancewa su cikin manzanni, to shine ma ubangidan manzannin, kuma duk sun bi, ba wanda bai bi ba cikin su. Dan tilka rusul faddalna ba'dahum minhum man kallama Allah. Menene waye wannan? Warafa ba'dahum darajatin, manzon Allah ne shine warafa ba'dahum darajat. Har darajat sai shi darajoji ne na manzon Allah bai lissafuwa. In ka kama lissafi daga nan har tashin alkiyama za ka kama lissafin sa ba. Kuma sai an je lahira, asa an yi ba rabbuka, inda kowanne annabi Allah zai kasa magana, sai manzon Allah kada zai yi magana. Duk su Annabi Ibrahim da yake Khalilur Rahman, in an je ka ce kai nafsi nafsi, ta kaina nake yau. Annabi Adam, kai ne baban dukkan mu, ce kai ku yare ne, nafsi nafsi. Kowanne mursali da ka sani ko mala'ika bai iya magana ran nan, sai manzo Allah zai ce ana laha, ana laha, ana laha, eh dama ni kadai na isa. Ka san ko ayi bid'a ta faɗi, bai taɓa faɗi haka nan ba, bai taɓa faɗi ba, tawadu ke gare shi. Amma ka je lahira ce ana laha, ana laha, ni ne, ni ne dawa, ni ne. Sai je gaban Allah sai sujjada. Sai Allah ce irfa ra'asak, daga kanka, sal tona, me kake so tambaya a baka, ce ci duk wanda kake so. Shine makamin mahmuda kenan. Allah ya sa mu cikin al'umma sanan nan waɗanda za su shiga aljanna tare da shi. Za mu za haka nan insha Allah ta'ala. A ba zai zayuwa ala siratin mustaqim. Ai cikin magana ba zai zayuwa ala siratin mustaqim, kana kan tafarki madaidaici ya Rasulullah. To wanne ne tafarki madaidaicin Allah? Kai za mu ji shi insha Allah. Allah ya sa mu dace.